Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da sanarwar cewa a gobe za ta yi gagarumin zama, wato a Majalisar Ɗinkin Duniya, na yadda za ta yi ta dakatar da ƙasar mamaya wajen mamayar da take yi a Lebanon da kuma hare-haren da take kaiwa. Abin da ta faɗa kenan, za a dakatar da ƙasar mamaya kuma za a hana mamayar da take yi da kuma kai manya-manyan hare-hare take yi a Lebanon kenan. A gobe, a yau yau ɗin suka fitar da sanarwar cewa a gobe za su zauna, amma mu mun san ƙarya ne. Ba akan wannan za a zauna ba, kawai saboda me? Saboda sun ga dai dakarun musulunci na Lebanon sun fito da wani ƙarfinsu wanda a yau kaɗai sun kai wa sama da gari 30 a ƙasar mamaya hare-hare, sama da ƙauyuka 30. A yanzu haka ƙasar mamaya ita ce ake sa ran za ta yi mamaya a kudancin Lebanon, ta ma shiga da sojojinta. To yanzu magana da nake muku, dakarun mai nasara ba su gargaɗi 'yan bakin boda, wato wa'annan garuruwan da suke boda da ƙasar mamaya da ƙasar Lebanon ba ta gargaɗe su ba, amma yanzu suna nan suna gudun hijira, suna koma manya-manyan garuruwan su irin su Tel Aviv da su Haifa da dai sauran garuruwan, suna ƙauracewa yankin da ya shafi, ya danganci yankin Lebanon kenan. Akan me? Saboda zunzurutun hare-haren da dakarun mai nasara suka yi daga jiya zuwa yau. A yanzu haka labarin da yake zuwa mana, sama da ƙauyuka 30, garuruwa 30 sun tashi, kuma kowane gari an kai mai missile sama da goma goma, sama da goma goma, kuma missile ne masu ƙarfi, kuma an daki gurare muhimmai a wannan gurin. Su fa suka ce suna yin mamaya, amma kuma yanzu gashi nan ta dawo da ƙarfinta kuma tana ƙoƙarin mamayar, ko kuma ce ba ta yi mamayar ba, su da kansu suke tayi suke barin yankin gurin saboda gudun mutuwa. Ba a san iya wa'inda aka kashe a wannan gurin ba. To shi ne yanzu za a je a zauna a Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙara tilasta wa gwamnatin Labanan akan cewa ta dakatar da dakarun mai nasara, a daidai lokacin da gwamnatin bata dakatar da mamayar da ƙasar mamaya take yi ba, da kashe kuma Labanawa da take yi, inda take kai hari babu ji babu gani, take kai hari garuruwa da ƙauyuka da gidajen talakawa, take kashe ɗaruruwan mutane sama da wata tun sama da shekara 2 take irin wannan har-haren, ba a dakatar da ita ba. Amma da yake dakarunmu sun fito da ƙarfinsu, sun fito da missile ɗinsu wanda yake aiki a aikace, sun fito da ƙarfinsu bayan jirage marasa matuƙa, ga bala'in hare-hare da suka shigo da shi daga jiya zuwa yau, inda suke so su yi mamayar ya gagara, yanzu su ake so a yi wa mamaya. Yanzu za su je su ƙara tilasta wa gwamnatin Labanan da kuma munafukan Larabawa na yadda za a ƙara ko su tsagaita, ko kuma su ƙara ƙarfi wajen yaƙar dakarun mai nasara, ko kuma su ce dole sai an yi sulhu da gwamnatin Labanan a dakatar da faɗa. A duk lokacin da suka ji matsi, a duk lokacin da suka ga masifa, a duk lokacin da suka ga wuta, to a wannan lokacin za su fito da hanyar da za a dakatar da ita. Haka suka dinga yi a Gaza, haka suka dinga yi a Lebanon, muna kawo muku, haka duka suka dinga yi faɗan su da faɗan dakarun, faɗan Iran kenan. To yanzu gashi nan, saboda sun ga an musu duka iya duka, an yi kisa iya kisa, an musu ɓannar da aka daɗe ba a yi musu ba, a daidai lokacin da suke murna, suke farin cikin cewa sun gama da dakarun mai nasara, za su je su yi mamaya su yi komai. To sai aka fito musu ta inda ba su iya ba, sai aka fito musu ta inda ba su zata ba. Yanzu sun fara kaiwa Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma a banza. Da Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasar Amerika ɗin da ƙasashen Turawan da su ɗin, duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, dukan muradan Yahudawa suke bi. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ɗauka musulunci ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a
Jama'a, tun da aka yi wannan bidiyon ake min target ɗin bidiyon nan, amma abubuwan sallah ya sa ban yi magana a kai ba. To tun da yanzu an yi ibada an gama lafiya, za mu zo ni magana akan maganar Sani Sadiq da wasu garori mahaukaci suka fito suna ta mai raddi, wasu ma jakuna wanda ba san abin da suke yi ba, mahaukata wanda karan hauka ya cijo su, suka zo suna zagin sa. To don uwarku, maganar Sani Sadiq an gaya muku ƙarya ne? Ai maganar Sani Sadiq ta fi ƙarfin ka ce mata ƙarya ne. Ai ku yanzu ku dan girman Allah har kun ɗauki cewa shugaban ƙasar ku Tinubu wani shugaban ƙasa na gari ko kuma shugaban ƙasa na kirki? Wai kun san me ake nufi da shugabanci? Wannan jahilcin da wannan rashin wayewar da wannan rashin kallon siyasa wa mulkin wasu ƙasashen, wallahi shi ya cuci arewacin Najeriya. Na rantsi da Allah, da mutumin arewa ya san ya mulki yake, ya shugabanci yake, na rantsi da girman Allah yaƙar gwamnatin zai yi, ba yaƙar gwamnatin Tinubu zai yi. Na rantsi da Allah ba ya ba mata ba. Sai an taɓo ku zo ku ce ai naka naka ne, ai duk lalacewar naka sai wai gwara naka. To don uwarka, bari idan ya kashe ka ya kashe uwarka, sai ka ce duk lalacewar naka gwara naka. Ko kuma idan kana cikin rufin asirinka, idan ka koma talauci, sai ka ce duk lalacewar naka gwara naka. Ko kuma idan ya je ya tayar da garinku, ko kuma ya tayar da iyayenka, ko kuma ya kashe danginka, wai dan girman Allah mutanen arewa, shikenan ku yanzu abu idan bai hau bai zo kanku ba, shikenan bai dame ku ba. Ciwo in dai ba akan ku yake ba, ba akan ƴan uwanku yake ba, shikenan ya kashe uban kowa, sai ka ce ku ba musulmai ba ne, sai ka ce ku ba musulmai ba ne. Ni na rantsa da girman Allah na fara tantama akan addinin yan arewa.
Na rantse da girman Allah, duk abin da zaka ce wai jifa idan ya tsallake kanka ya je kan uban kowa, wallahi baka cika musulmi ba. Musulmi na gari, ko da ba yaranka ba, ko ba yaranka ba, in dai musulunci ya haɗa ku, to ciwonsa ciwonsa ne, amma banda ɗan arewa. Yanzu kai ne za ka kalli Tinubu ka ce masa wai gwara shugaban ƙasa, gwara naka akan naka, nakan da kullun kashe ka yake yi, nakan da kullun saka cikin masifa yake yi, nakan da kullun talautar da kai yake yi, nakan da kullun baka isa ka yi tafiya a mota a kwanciyar hankali ba, nakan da kullun duk ɗin da zaka je akwai 'yan ta'addan da aka girka masa, kuma ka ce babu laifinsa. Wai kun san me ake nufi da shugabanci kuwa? Maganar Sani Sadiq gaskiya ne, kuma mu ma muna kanta. Na rantse da girman Allah, Tinubu, Baba Tani ya fi mana Tinubu so 1000, ba so 25 ba. Don uwar ku gaya muku gaskiya ma kenan. ‘Ya'yan shegu kawai. Yanzu da ƙauyen ku aka je aka sata, ka isa aka kashe iyayenka ko aka talautar da ubanka ko da uwarka, baka isa ka ce gwara Tinubu a kanka ba. Idan ka fito ka ce, sai ka ce ai rikici ne, ƙasar kowa akwai sa. Yanda muke fama da rikici a matsayin mu na masu mulkin siyasa, masu mulkin yanci wanda aka ba mu yanci, don uwar ku haka 'yan Nijar suke fama da shi? Yadda ake zuwa ake satan danginmu, yadda ake zuwa ake gargaɗan danginmu, yadda ake zuwa ake cinikin danginmu, ake sata, ake kashe iyayenmu, ake zuwa har cikin gari ake bura uba, haka ake yi a Nijar. Eh, haka ake yi a Nijar. Da suna ka ce wai gwara shugaban kasa, wai da wannan, wai kusan me ake nufi da shugabanci? Na rantse da girman Allah, a yawon mu da muka yi, akwai ƙasashen da Allah in dai ka sake ka shiga ta tahrif, ka shiga illegal ba tare da izinin ƙasa ba, wallahi baka isa ka yi tafiyar kilomita 1 da hasken rana ko da yamma ko da la'asar ba ana kallon ka, baka isa ba. Na rantse da girman Allah, duk rashin imaninka, duk iya smuggling ka, wallahi baka isa ka yi tafiya kilomita 1 da rana ba ko da daddare, baka isa ba, saboda zunzurutun tsaro. Amma mutane sun zo sun fake, suna kashe ku, suna kashe danginku, suna kashe yankinku, kuna cewa she su. Eh, na rantse da girman Allah, sai dai ka bari idan dare yayi, idan tafiyar kafa za ka yi, ka yi tafiyar kafa. Ana ce ma alfijir ya keto, sai dai ka shiga dutse ka kwanta. Duk inda ka alfijir ya keto ka ce za ka yi tafiyar kilomita 1, wallahi jiragen sama na sojoji ko kuma motan sojoji za ka sun zo sun yi round ɗinku saboda zunzurutun tsaro. Amma yau gashi nan, Zamfara akwai sansanin 'yan ta'adda, Sokoto akwai sansanin 'yan ta'adda, Kebbi akwai sansanin 'yan ta'adda, Neja akwai sansanin 'yan ta'adda, Katsina akwai sansanin 'yan ta'adda, Kaduna akwai sansanin 'yan ta'adda, Kano akwai sansanin 'yan ta'adda. Eh, Adamawa akwai sansanin 'yan ta'adda, haka Jigawa, haka Bauchi, haka Maiduguri kan uwa uba. Dan uwarka kuma ka ce wai akwai shugaban ƙasa a wannan ƙasar. Har sai dan ya fito wannan ya ce gwara Baba Tani akan shugaban ƙasarsa, ku fito kuna cewa wai naka naka ne. To idan naka naka ne kuma hannunka baya riɓewa, baya riɓewa, ka yanke ka jefar. Allah ya sa mulkin Tinubu ya tafi da uwarka ko da danginka ko da yayanka, in ya so ka fito ka faɗi wannan maganar. Mu yanzu mun isa mu fito mu faɗa? Ni yanzu ka isa ka ɗauke ni, ba ma mulkin Tinubun ba ko mulkin Buhari, ka ce mun ya yi mulki na gari na, ka isa? Bayan muna da taban da har mutu ba za mu mance ba, muna da taban da sai dai idan an je an binne mu ne sannan zai fita a mu. ‘Ya'yan shegu kawai wanda ba ku san me mulki ba, ba ku san me mulkin shugabanci ba. Kai kuma Aminu J Town, dan uwar kawai har kai ne kana cewa gwara naka, saboda ku yan kwangila ne, mun san ku ai. ‘Ya'yan shegu wulakantattu.
Wataka wallahi tallahi mayaƙan Lebanon ba ƙaramar gargazan ƙasan Isra'ila suke ba. Ruwan makamai kawai suke aika ma ƙasan Isra'ila har cikin ƙasanta, direct daga ƙasansu zuwa cikin ƙasanta. Ba sa raga mata kafa, amma gidajen jaridu ba sa nunawa, sai dai ku dinga ji ana cewa Isra'ila ta yi kaza, Isra'ila ta yi kaza, Isra'ila ta yi kaza. Wannan kuna gani mutane ne a cikin ƙasan Isra'ila suna cikin beach suna wasa suna wanka a wannan wurin, kawai suka fara ganin makaman ƙasan mayaƙan Lebanon yana dira a wannan beach ɗin, suka fara gudu suna neman tsira da rayuwarsu. Kamar yadda kuke gani, kun ga yadda suke gudu, makaman dira kawai suke a ko ina a cikin garin Isra'ila, duk inda kuka sani. A wata masana ma, a wata majiya ma da na samu, an ce a jiya kawai sun lalata garuruwa a cikin ƙasan Isra'ila, ya kai garuruwa guda 30 wanda suka lalata cikin ƙasan Isra'ila da wa'annan hatsabiban drone drone ɗinsu wanda ƙasan Iran ta basu. Wannan drone drone ɗin wanda air defense system ɗin ƙasan Isra'ila baya gane su, baya ganin su, sai dai kawai a ga hari ya sauka, duk inda suka target sai wannan harin ya kai. Da shi nake tabbatar muku da cewa fa ƙasan Isra'ila ɓoye duk wani hari da aka yi mata take yi, ba ta nunawa, sai dai idan an samu an mamaye ta, an ɗauka ta wani ɓangare, abin ya yi leak out kenan. Kamar yadda kuke gani, ba sa iya fitowa a yanzu haka. Tun jiya sun riga sun koma cikin gidajensu, sun kulle kansu, sun ƙara ɓoya cikin gine-ginen ƙarƙashin ƙasa, sun ɓoye kansu saboda hare-haren mayaƙan ƙasar Lebanon ya musu yawa a yanzu haka. Da gargazan su suke yi kawai, dukan su suke kamar Allah ya aiko su, gyara ƙasan Isra'ila suke. Ku ci gaba da sa mayaƙan ƙasar Lebanon a cikin addu'a. Wataka dole wannan abun ya ci ma America tuwo a ƙwarya.
Wanda Amerika ta yi tattaki musamman tun daga ƙasanta ta tashi ta je har babban birnin ƙasan Beijing domin ta je ta gana da shugaban ƙasan China kenan, ba don komai ba sai don ta gana da shi, ta roƙe sa akan cewa ya daina taimaka ma da ƙasan Iran makamai wurin yaƙan ƙasansu da ƙasan Isra'ila, kuma sannan ya daina taimaka ma da ƙasar Rasha makamai wajen yaƙan ƙasan Ukraine kenan, kuma ya daina taimaka ma da dukkan wasu ƙasashe wanda suke faɗa da su kenan, ya daina ba su makamai. Wanda ya gama wannan shirme-shirmen nashi ya koma ƙasansa, sai gashi yanzu haka Iran ta yi amfani da wani makamin wanda ta kakkaɓo wani babban hatsabibin jirgin leƙen asirin ƙasar Amerika a sararin samaniyarta. To kun ga kenan zuwan shugaban ƙasan Amerika ya yi amfani zuwa ƙasan China kenan ko ku bai yi ba? Wanda a yanzu haka yana matuƙar cikin baƙin ciki da rashin jin daɗi akan wannan abu. Watakan har yanzu ƙasan China bata ɗau mataki komai, zuwan shi da ya yi a banza yake kenan, bata ɗau mataki ba akan wannan abu da ya tunani kenan. Ai na daɗe ina gaya muku cewa babu yanda za a yi wai ƙasan China ta goya mawa ƙasan America baya akan ƙasan, wai ta goya ma ƙasan America baya akan Iran, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dukkan wasu gidajen jaridu suka fito suka ayyana cewa wai China ta amince da ƙudurin ƙasar America, za ta goyi bayan ƙasar America kan Iran, na gaya muku ƙarya ne. Wannan kaɗan da kuke gani kenan. Da ƙasan China ta amince da ƙudurin ƙasar America, da ta taka ma ƙasan Iran burki cewa kar ta ƙara amfani da makamanta wurin haran ƙasan kayan America ko kuma kai hari a ƙasan Isra'ila kenan. Amma kun ga tun da kuka ta yi shiru, to wannan shine ya tabbatar muku da cewa China fa ba za ta taɓa amincewa da ƙasar America ba, saboda ita ma kan kanta zaman doya da manja suke, abokanan yaƙi ne kuma abokanan adawan juna ne.
Wallahi tallahi, a yanzu abin da yake nunawa a zahiri, kaf jihar Katsina babu local government ɗin da take cikin tashin hankali da musifa sama da ƙaramar hukumar Matazu. Wallahi babu rana da ba za a kashe a al'umma ba a wannan yanki na ƙaramar hukumar Matazu. Ina za mu sa kanmu? Wannan rayuwa ba ta mana daɗi. Yanzu ko yau ɗin nan sun shigo garinmu na Sayaya, bayan Allah sun fito da abincinsu za su fara ci na sallah, suna nishaɗi cikin iyalansu, amma wallahi tallahi da aka zo take aka harba mutum uku, wani ma ya fita ya tafi gona aka harbe shi. Wannan wace irin rayuwa muke ciki? Ya kamata dan girman Allah, dan Annabi Muhammadu, mai girma gwamna da waɗanda abin ya shafa direct tun daga kan shugaban ƙasa zuwa ƙasa, don Annabi Muhammadu a taimakawa al'umma ƙaramar hukumar Matazu. Rashin tsaron nan yayi yawa.
To yanzu ku wannan mutanen yankin ya
Kun ga irinta. A daidai lokacin da kake murnar sallah, ka yanka rago, ka sa shadda. A daidai lokaci akwai yan uwanka, yaranka Hausawa, suna nan zuwa ake ana buɗe musu wuta, ana ɗaura musu kuɗi a yankin Katsina. Shi yasa duk cikin gwamnoni ba wanda nake ganin mugun munafiki ne irin Dikko Raɗa wallahi. Ba wanda nake masa kallon ɗan ta'adda wallahi irin Dikko Raɗa. Wannan bawan Allah a baya ce akai an yi sulhu ba. Ba inda 'yan ta'adda ake ganin cewa an yi sulhu da su kamar Katsina. Muna kallon su yanda za mu ga moba ko kuma soja ko kuma ɗan sanda da bindiga, haka muke ganin su suna cakuɗeɗeniya da su da 'yan ta'adda. Idan kai magana sai a ce an yi sulhu ne ai, amma aka yi sulhu sai aka bar ɗan ta'adda da bindigarsa. Yanda soja yake sa kaki, yanda moba yake sa kaki, yanda suke hawa mashina da motocinsu, haka suke yi. An yi sulhu, shi gani yake wai hakan shine zai jawo ƙasarsa zaman lafiya. Yanzu gashi daga yin sulhu, kaf Katsina ba inda ake ta'addanci ake kashe mutane sama da ina, sama da kaf arewa sama da Katsina. Amma idan kai magana sai ka ce sulhu ne. Yanzu gashi nan kuna kallo me suke yi. Wannan fa su ne suke yin idi, sai sun ga dama a idi, sai sun ga dama su ɗora mutane kuɗi, sai sun ga dama. Baka isa ka fito da waya ko da mashin ko da mota in dai naka ne a ƙauyukan Katsina, in ba cikin Katsina ba. Amma a haka wa'annan mutanen sai ka fito ka ce wai gwara da su. Yanzu ba ma wai ta ya za a yi yankin su ya zauna lafiya ba, ya za a yi a yi zaɓen 2027. Allah tsine muku albarka su Dikko Raɗa, Allah tsine muku albarka. A hakan kuke ganin cewa wai Tinubu wai mulkin adalci yake yi, Tinubu wai shine shugaban ƙasa na gari, Tinubu wai shine ake ganin cewa mutum adali da su da wa'annan gwamnoni su Dikko Raɗa. Eh, amma yanzu kana buɗe baki, kana buɗe baki, kana buɗe baki, sai ka ce gwara sai SAS ko kuma sai APC sai kaza. Amma gashi nan yankin ka ne, yankin ka ne, garin ka ne, kai ɗan Katsina, yankin ka ne. Yanda zaka wasu ba su isa sun je sun yi idi lafiya sun dawo ba, zuwa ake ana kashe su. Wai yaushe yan arewa za mu yi hankali ne? Shi kenan abu in dai ba a kanka yake ba, kai bai shafe ka ba. Haka muka koma. Shi kenan abu in dai bai zo kanka ba, in dai ba bai zo kanka ba, ba za ka yi ƙoƙarin yadda za a yi a zauna lafiya ko kuma ka hana kar ya zo kanka ba.
Shi yasa kullun abubuwan matsawa suke. Saboda me? Saboda an riga an gama da mu, an gane bamu da ciwon kanmu, ba mu san komai ba. Yanzu me ya amfanin sulhun da kai, Dikko Raɗa? Me ya amfanin sulhun da kai? Gaya min. Talakawanka suna cikin masifa, talakawanka suna cikin bala'i, talakawanka ake bi ake kashewa, babu yanda ka iya, kuma ana kallon su da bindigogin suna yawo gabaki ɗaya Katsina. Dan ta'adda kawai. Allah ya tsine ma albarka. Na rantse da Allah sai Allah ya kawo mana ƙarshen ku. Na rantse da girman Allah, in dai a wannan kadamin muke, ba za mu mutu ba sai Allah ya wulakantar da ku. Ku ci gaba da yin abin da kuke yi. Ana zuwa a tayar ƙauyuka, ana satar mutane, ana kashe mutane, ga 'yan bindigan ana kallon su, ga ma'aikata su shiga, ma'aikata su shiga gari, su shiga garin da suke so, ba abin da za idan an yi magana an ce an yi sulhu. Idan kuma suka je bayan gari su kashe, ko kuma shigo cikin gari su ɗauka, akwai ma'aikata, akwai komai. Abin da yake faruwa a Katsina kenan fa. Abin da yake faruwa a Katsina kenan. Wani daɗi ne ɗan arewa yake jin mulkin ku dan Allah? Wani alfahari ɗan arewa zai ji da mulkin ku, ya ku azzaluman gwamnonin Najeriya? Wani daɗi da wani alfahari da wani bugun ƙirji za ku zo ku yi wa talakan da arewacin Najeriya ku ce shugabancin ku shugabanci ne na gari? Wani bugun ƙirji za ku yi ku ce gwamnatin Tinubu gwamnati ta adila, bayan ko ina kashe kashe ƴan uwanmu ake da danginmu, kuma da sa hannunku? Ku ce wai ba sa hannunku, ku ce wai ƴan ta'adda ne wai suka gagare ku, har sai kun yi sulhu da su, har sai kun yi sulhu da su. Kun yi sulhu da su ma ba a bar talakawa ba, ba a bar sun yi noma ba, ba a bar sun tada arziki ba, sun tsara gidansu ba. A haka bin su ake ana kashewa. Sojojin ba su bar su ba, ƴan ƙato da gora ba su bar su ba, ƴan sa kai ba su bar su ba, su ba kuma ƴan bindiga ba su bar su ba. Haka ɗan arewa ya koma. Amma fa sai mai tunani. Na rantse da girman Allah, yau idan aka ce kai dan arewa ne, tausayin ka nake ji. Amma abin takaici, abin haushin, wai waɗanda ya kamata su yi ihu su kare yan arewa, wai su ne suke cewa wai a zaɓi dan ta'adda, wai gwamnatin kaza, gwamnatin kaza. Allah ya samu.
Wannan hoto da kuke gani ba wani abu bane. Wannan mines ne wanda Iran take dasawa a ƙarƙashin teku, wanda take amfani da shi wurin tarwatsa dukkan wani jirgin ruwa da ya zo wucewa ta wannan Gulf of Oman ɗin, wanda shi ta sama America shinge a wannan wurin, ta hana wasu jiragen ruwa wucewa ta wannan gefen. Yayin haka wannan wurin ya zama ma manya-manyan jiragen ruwa, vessel vessel, ya zama musu abin tsoron ƙetare wannan wurin. Dukkan wani vessel da ka sani a duniyar nan tsoron ƙetare wannan wurin yake, saboda ya san mistake guda ɗaya zai yi, jirgin shi ta tashi aiki ga baki ɗaya, da shi da mutanen cikin jirgin da jirgin da abin da jirgin ta ɗibo ya tashi aiki. Ɗaya daga cikin wannan mines ɗin ne ya taso saman teku, kuke ganin shi yake yawo a saman teku, wanda nan take gwamnatin ƙasan Oman ta fito ta raising alarm akan cewa ga wannan mines ɗin ɗaya ya fito yana yawo a saman teku, vessel vessel da suke wucewa ta wannan wurin su bi a hankali, kar su je su samu matsala nan su je su fita kan wannan mines ɗin ya tashi da su. Wanda dai gwamnatin Iran ta riga ta tabbatar ma da ƙasar America duk sanda da wani jirgin ta ya nemi ya ƙetare wannan wurin, ko ta gan shi a cikin teku yana yunkurin zuwa ya je ya lalata wannan mines ɗin, za ta tada wannan bom ɗin, sai dai a gagawan shi ya fito, amma ƙarya yake fito da ransa. Idan kuma America ta isa ta tura sojojin ruwanta a ƙarƙashin teku don su je su kwance wannan bom ɗin ko su je su lalata shi, America za ta tabbatar da abin da take gaya mata, ba wani sojan ta da ya fito da rai in je shiga ƙasan tekun nan akan wai ya je ya kwance wannan bom ɗin ko kuma ya je ya lalata shi. Masu buƙatar neman kuɗi a online da masu buƙatar neman kuɗi a social media, wannan shine daman ku da kuka samu cewa ku zo ku buɗe foreign account. Shine za su biya ku daga followers 10,000 suke fara biya, har ka ta tara followers ɗinka har zuwa 1 million, har zuwa 1 billion. Idan za ka iya tara followers, dumo da ka tara followers ɗinka, dumo da aka dinga samun kuɗi, saboda da suna amfani da engagement da views da comment da like da abubuwan da suke amfani da su kenan. Za su yi calculating a each video, za su biya ka. Ko video nawa ka samu kai a ƙarshen wata, za su tattara su yi lissafi, a tura maka kuɗaɗenka a cikin account ɗinka ka zare su. In har ka san cewa a 2026 wai kana wahala kana zuwa ka je ka kalli bidiyo a social media ka zo ka kwanta kai bacci, to wallahi tallahi in dai kai dan talaka ne baka da kuɗi, to na rantse maka da Allah wahalan banza kake. Lokaci ne kawai ya zo da za ku yi amfani da social media yanzu kuma ku yi cash out, kamar yadda wasu ƙasashe da yawa suka daɗe suna cin kuɗi, kamar yadda 'yan kuɗi suka daɗe suna cin kuɗin social media. To kai ma na kawo maka wannan dama, ba sai ka je kana wahalan neman wanda zai buɗe maka foreign account ba. Muna buɗe foreign account, kawai ka mun DM, zan buɗe maka foreign account, ko ta TikTok ina, ko ta Facebook ina, ko ta WhatsApp ina. Za ka iya ɗaukar number waya na a profile ina na TikTok, ka yi mun magana a WhatsApp, za a buɗe maka. Amma foreign account ɗin ba kyauta bane fa muke buɗe shi, ana biyan kuɗi. In ka san kana neman a buɗe maka foreign account kyauta ne, to ba sai ka mun magana ba. Mu ba na kyauta muke buɗewa ba, muna buɗewa ne idan ka biya. Idan ka shirya, kawai kai mana magana, za a buɗe maka wannan account ɗin. Amma ba wai ka mun DM ba fa a comment section, a'a, ka je ka yi min DM direct, ka mun direct message akan platform ɗina, zan ansa kuma za a buɗe maka foreign account insha Allah.